Sai kuma wani nau'i wanda shi ma ake ɗaukansa wato akan uluwi, shine a ce ka karɓa daga malamin da yake ya karɓa a wajen wani malami, amma zama shi wannan malamin da ka karɓa daga gare shi ya daɗe da wafati. To haka ɗin sai a ce uluwi ne akan ka karɓa daga malamin da yake sai daga baya ya wafati, duk wajen malami ɗaya suka karɓa, amma a ce wannan ya riga wafati an samu kamar shekara 30 ko 40 tsakanin wafatin nasu. To wanda ya karɓa wajen wanda ya riga wafatin sai a ce nasa sama'in ya fi uluwi. Wato misali kamar wanda ya ji sunanu Abi Dawud wajen Zaki Abdulazim Munziri, wato da wanda ya ji kuma wajen Najibul Harrani. To wanda ya ji wajen Abdulazim ya fi uluwi fiye da wanda ya ji wajen Najibul Harrani, saboda duk da cewa malaman su ɗaya, amma Abdulazim ya riga wa fati ƙwarai. Abdulazim ya riga wa fati ƙwarai. Au 50 na aman takarrat, ko shekaru 50 da suka ƙare, wato a ce an samu shekara 50 kafin a ce wannan ya ji daga gare shi, wannan ya ji da wajen shekara 50, to sai a ce shi wanda ya daɗe da jin ya fi ɗaukaka. Ko ku a'a, abin da ya haura 20, akwai kauli wato da cewa shekara 30, in ya kai 30, 50 banda 20 ya zama 30. To haka nan kuma ji da daɗewa, wato a ce an daɗe da ji. Ta shi ko sauka kishiyar wannan ne, kishiyar wannan ne. Wato ko da a ce duk suna nan a raye, a ce wannan ya daɗe da ji, wannan daga baya ji. Yanzu misali kamar shehin wannan mu Shoman Salga, waɗanda tun yana bogi suka ji daga gare shi, sai a ce sun samu uluwi akan wanda sai ba ko bayan komawarsa magoga ko san kasan nan suka ji daga gare shi, saboda su sun daɗe da ji fiye da waɗanda suka ji daga gare shi, ko da dai ba su riga su mutuwa ba, amma sun riga su ji. To shi ma dai wannan sai a ce nau'i ne na uluwi. To a soka kishiyar uluwi ne. Duk wani nau'i na uluwi da aka faɗa, to akwai aka riddin sa na nuzuli. Shi ma nuzulin an sanya shi gida biyar, hawa biyar da nuzulin nan. Shi fa a nuzulin nan inda ake sukarsa malami yan jabe, matuƙar bai ɗoru ba, amma in ya samu ɗoruwa to sai zamo ba zargi. Kamar misali ya zamo ta kan manyan malamai ne, to ko da an samu nuzuli sai a ce ai abin gabatarwa ne. Sai dai yana takaitawa, wato irin wannan nuzulin wanda yake an samu ɗoruwa, wato yana takaitawa akan uluwi na ma'ana, wato a ma'ana ne ba a zahiri ba. A zahiri wancan uluwun da aka fara faɗa shine uluwi. Ibn Hibban al-Busti ya ce idan isnadi ya zamo yayi dawara ne akan cewa in an bi ta kan malami yanzilu sai a samu nuzuli aw alim, idan ko aka fita hanya wanda zai samu uluwi fakat ya zamo bai bi ta kan malamin ba. To idan ya zamo kai malamin hadisi dubanka zuwa ainihin matanin hadisin ne, to ka bi ta hanyar doguwa wadda ta ƙunshi manyan malamai. In ko abin da kake nema a sannan isnadin, to ka bi ta kan wannan wanda suke ammawa, amma kuma wanda nasu ya fi uluwi, wanda yake nasu ya fi uluwi. Ko a waki wata yake cewa da almajiransa, hadisin da a Amashi ya ruwaito daga Abi Wa'ilin daga Abdullahi Mas'udin ya fi soyuwa gare ku ko ku wanda kaga daga Amashu, Abi Wa'il sai Abdullahi Mas'ud, mutum biyu kadai, ko ku Sufyanu daga Mansuru daga Ibrahim daga Alkama daga Abdullahi ibn Mas'ud, wanda shi sai an kai mutum huɗu kafin a kai ka Abdullahi ibn Mas'ud. Sai suka ce a ga wanda yake tsakaninsa da Abdullahi ibn Mas'ud mutum ɗaya tak, yaushe za mu da wanda yake tsakaninsa da Abdullahi ibn Mas'ud mutum uku ne? Sai ya ce.
Malami ba, amma Sufyanu kuma daga Mansuru kuma daga Ibrahim kuma daga Alkamatu, ai wannan kowanne gwani ne daga gwani daga gwani daga gwani. Shi yasa ai ba za a taɓa kwatantawa da wancan ba, duk da cewa an samu nuzuli a wannan, amma tunda ya bi ta kan gaggan malamai, ai sai zama an bibita akan wancan din. To na cewa a mashin an Abi Wa'il an Abdullahi bin Mas'ud. To alhamdulillah. A Buhari hadisai nawa ne suka zo ta fuskar ruwayar a Amashu daga Abi Wa'il? Guda nawa ne kuma Sufyanu Sauri daga Mansuru daga Ibrahim daga Alkamatu daga Abdullahi ibn Mas'ud? Ina su malam Abbas. Malam ba guda nawa ne? Waƙidami wafati ne daidai, waƙidami wafati da yara ne.
Dai Waki'un shi ne malamin Shafi'i.
Na?
Waki'un dai shi ne malamin.
Shi ne malamin Shafi'i ƙwarai kuwa, malami ne babba na hadisi wanda ya kai matsayin a ce amirul muminina a cikin gaggan malaman hadisi. Amma ya amsa baka bayar ba.
Na tambaya.